Duniya na cike da biliyoyin mutane masu addinai da al'adu daban-daban waɗanda ke bin tsari na daban. Yayin da wasu al'adun suka zama gama-gari, wasu na da matuƙar sarƙaƙiya da mamaki, da wuyar yardar akwai su a zahiri. Yawancin waɗannan al'adu ana yin su ne da imanin cewa za su kawo sa'a da tsari a zamantakewar yau da kullum. A cikin wannan bidiyon za ku ga wasu ɓoyayyun ƙabilu da al'adunsu. Sama da maza 10 na da damar auren mace ɗaya. Tsofaffin mata na da damar saduwa da ƙananan yara. Rashin sa kaya shi ne wayewa da dai sauransu. Mu je domin zaƙulo waɗannan ƙabilu. A Nepal, 'yan uwa da yawa suna da damar auren mace ɗaya. Ƙabilar da ke cikin Himalayas suna biye da aikin polyandry, inda maza da dama na da damar auren mace ɗaya. Sun yi imani cewa tarayya da mace ɗaya ba zai kawo rarrabuwar ƙasa ba. Suna raba kwana a tsakaninsu, yayin da wasu lokutan duk tare ake kwana. A yayin da mace ta samu cikin farko, ana baiwa mafi shekaru a cikin mazajen nata. A Trobriand, 'yan mata suna fara lalata tun suna da ƙananun shekaru. Ƙabilar da ke daga Papua New Guinea, 'yan matan ƙabilar na fara lalata tun suna da shekaru 6, yayin da samari suke farawa daga shekaru 10 zuwa 12. Da alamu budurci bai zama abu mai muhimmanci ga wannan ƙabila ba. A Wodaabe, mazan ƙabilar na iya sace matan junansu. Ƙabilar tana yammacin Afirka, ƙasar Nijar, na gudanar da bikin Jeri a kowace shekara, inda maza ke sanya kayan kwalliya da kyau domin sace matan junansu. Hakan na faruwa ne daga zarar mata sun ga wanda ya yi musu a ciki, sai su faɗa kafaɗunsu, inda ba tare da lura ba mazajen za su sace su ko da kuwa suna da aure a kansu. Sun yi imanin cewa wannan shi ne auren soyayya da kuma amincewa. A cikin ƙabilar Zambiya, dole ne samari maza su sha ruwan maniyyi daga manyan mazan ƙabilar. Ƙabilar da ke New Guinea na bin al'adar da ake ware maza daga 'ya'ya mata na tsawon shekaru 10. A wannan shekaru ana huda su suna zubar da jini domin shayar da jaruman ƙabilar. Ko kun san a ƙabilar Girka manyan maza na da dangantakar batsa da yara maza? Mutanen Girka sun yi imanin cewa ainihin jima'i bai dogara da jinsi ba, face abin da zuciya take da muradi domin biyan buƙatarta. Kuma suna yin lalata da dabbobi, bishiyoyi, ƙananan yara da sauransu. Bisa alamu waɗannan ƙabila ba ta damu da alaƙa ko dangantuwar dangi ba. Ƙabilar Romani suna gina bukkokin soyayya inda 'yan mata da samari za su iya yin lalata. A ƙabilar Kambi da ke Cambodiya, manya ne ke gina wa matasansu bukkar soyayya, inda 'yan mata suke kwana da mazan daban-daban a kowace rana, tare da yin ayyukan jima'i. Daga zarar samari sun ji daɗi kuma sun sami wacce za su aura, sai su aure ta na har abada ba tare da saki ba, domin dama sai da suka darje kafin aura. A yankin Batak, tsofaffin mata na yin jima'i da samari a shekarun 13. Suna yin hakan ne domin koya musu rikitattun ayyukan jima'i da kuma yadda za su faranta wa abokan zamansu. Ƙabilar ta Mangaya sun yi imanin cewa babban haƙƙi ne a wuyansu su koya wa matasansu yadda za su faranta wa iyalansu domin samun farin ciki a rayuwarsu ta gaba. A ƙabilar Maira, samari na iya yin jima'i ba tare da haɗin kai ba. Ƙabilar da ke China ta 'yantar da jima'i, inda suke gina ɗakunan kwana masu ɗaukan jinsi daban-daban, inda matasa da 'yan mata za su iya yin atisayen jima'i da junansu kafin aure, wani lokacin da waɗanda za su aura, wasu lokutan kuma da 'yan mata gama gari. Mun gode sosai da kasancewarku a nan, kuma za mu so ku ajiye mana wace ƙabila ce take kan daidai a cikin waɗannan ƙabilu a comment.